Ga dukkan masu bibiyar mu a wannan tasha tamu mai suna Mai Jama'a Hausa TV, tasha ne wanda muka saba kawo muku fina-finai na ilimantarwa har ma da nishaɗantarwa. A wannan tasha tamu muna kawo muku ainihin labaran abubuwan da ke faruwa a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai na Kannywood da ɗamu, wanda dan haka muna yi ne don faranta ma ku kanku 'yan kallo da kuke bibiyar mu a wannan tasha. A wannan tasha tamu hakika za mu tunasar da ku abubuwan da nasarar da wannan masana'anta ta samu a wannan shekara ta 2025, wato 2025 kenan. Na tabbata a baya masu kallon fina-finan Hausa sun sha ƙalubalantar masana'antar shirya fina-finai na Kannywood, musamman wajen kayan aiki na zamani. To alhamdulillah, yanzu za mu ce wannan masana'anta ta samu nasarori kuma ta ɗau saiti, ta bi zamani kamar yadda kuke gani a cikin fina-finan da ake a wannan lokaci masu dogon zango. Fina-finan da ake a wannan lokaci masu dogon zango, kai kanka mai kallo, ko in ce ku kanku masu kallo shaida ne. Na tabbata kun san cewa masana'antar shirya fina-finai ta Kano ta ɗaura ɗamara na kawo sauye-sauye daban-daban, musamman ma a irin labaran da ake na fina-finai masu dogon zango a wannan lokaci. Wannan masana'anta ta shirya fina-finai, ga dukkan masu bibiyar fina-finan Hausa sun san cewa akwai fina-finai da ake masu dogon zango wanda lokaci ba zai iya barin in faɗa bayyana duka gaba ɗayansu ba, amma zan iya gutsuroro muku wa'insu wanda na tabbata kuna bibiyar fina-finan kuma suna ilimantar da ku har ma da nishaɗantar da ku. Yanzu kamar fim ɗin dogon, wato Manyan Mata, fim ne wanda yake series mai dogon zango, kamar fim ɗin Wata Shida, shi ma series ne mai dogon zango, kuma ina tabbata suna ilimantar da ku, suna nishaɗantar da ku, kamar Gidan Sarauta da ainihin fim ɗin Jamilin Jiddan.